Mu a tafiyar mu ta APC, muna ganin wannan tikitin Muslim Muslim shine zai kai mu gaci. Kuma ha'ilau domin mun yaƙi ne, mun tabbatar cewa ba a zalunta Kiristoci a wannan gwamnatin tamu. Kuma ba za a zalunci ba wai Kirista ba, ba wani ɗan mai wani addini da za a zalunce shi. Wannan harka ce ta lissafi, lissafi kowace jam'iyya akwai da ta ga lissafin da zai kai. Mu mun gamsu cewa a arewacin Najeriya Musulmi sun fi Kirista yawa. Wannan shine lissafinmu. Wannan kuma ba ma nadamar faɗa haka domin magana ce ta gaskiya.
Arewacin Najeriya ma za ka ga hatta su musulmai suna cewa ba su yarda da wannan tikitin musulmi da musulmi ɗin nan da kuke ana zargin kuna APC kuna son ku wargaza kan ƙasa in dai ku za ku ci zaɓe ɗin nan ta Muslim Muslim ɗin nan.
Gaskiya ne, akwai mutane da dama a arewacin Najeriya da ba su yarda da APC ba da tikitin mu. Kuma dama ai demokradiyya ake yi. Ba yadda za a ce gabaki ɗaya duk mutane sun yarda. Hakika mun sani akwai mutane a arewa da dama da ba su yarda da tafiyar APC ba. Haka a kudancin Najeriya, haka sauran jam'iyyu ma. Kuma dama abin haka siyasa ta gada ai. Dama mu dai abin da muke ƙoƙarin yi shine mu samu rinjaye. Muna fatan mu samu rinjaye. Kuma babu yadda za a ce gaba ɗaya kowa ya yarda ya taho.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da jigo a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, Honorable Faruk Adamu Aliyu, tsohon ɗan majalisar wakilai a tarayyar ta Najeriya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To Honorable, akwai ganawa da muka samu labarin kun yi da shugaba Tinubu a cikin makon nan, kamar me kuka tattauna ne musamman dangane da zaɓen 2027?
To abubuwa da dama. Na farko, mun tattauna maganar Muslim Muslim ɗin nan da kuma Muslim Kirista da shi, inda ya tambayi ra'ayina. Na bashi kuma ra'ayina shine cewa ni ina ganin Kiristocin Najeriya sun gamsu da wannan tikitin na musulmi musulmi, domin ya tambaye ni me yasa na faɗa haka. Na ce saboda na farko duk fargabar da suke yi kan cewa kamar idan aka yi Muslim Muslim kowa zai zama musulmi a Najeriya, za a gallaza Kiristoci, yanzu sun gamsu cewa a salon da ya nuna bai nuna zai gallaza kowane addini ba. Saboda haka a shawarata ina ganin gwanda mu ci gaba da haka ɗin, saboda kuma ina ganin idan aka ce za a canja zai kawo mana abubuwa da dama. Misali, idan aka ce za a canja musulmi da wani musulmin, Kiristoci za su iya cewa a to mu da muka yadda kuka yi musulmi musulmi, yanzu kuma dan me yasa ba za ku ba mu ba? To na ɗaya kenan. Na biyu kuma, tunda an gwada an ci samu nasara kuma sun gamsu cewa ba a zalunta su, ina ganin ya kamata a bar wannan. To ina kyauta zaton watakil shawara ta ɗaya daga cikin abubuwan da ya amfani da shi a lokacin da ya zartar da hukuncin sai da shi mai girma Kashim.
Daga yadda kuka tattauna da shi shugaba Tinubu, akwai ƙwarin gwiwa tattare da shi cewa zai lashe wannan zaɓen, koko dai ana neman dai 'yan dabaru ne haka, kamar yadda aka ce zaɓen da ya gabata an amfani da taliya da sauransu?
Eh to, a gaskiya na farko babu wani alamun akwai razana a gare shi. Amma shi da kansa ya ce akwai matsaloli da dama da mutane suke faɗa wanda kuma ana ƙoƙarin a ga yadda za a shawo kan wannan al'amura. Amma ba ma rena abokan gaba, abokan hamayya na siyasa. Ba muna girmama su, muna ganin su da girma. Saboda haka ba ma zaton cewa kar mu sako-sako dai. Saboda haka shi ma abin da yake cewa ɗin, kar mu sako-sako domin 'yan adawa na siyasa ba abin da ba za su iya yi ba. Amma dai gaskiya babu wani alamar fargaba a gare shi, kuma ni ma na ƙara ƙarfafa masa gwiwa cewa gaskiya ne akwai matsaloli da dama a ƙasar nan, kuma musamman arewa akwai matsalolin harkar tsaron nan, tattalin arzikin ƙasa wanda gaba ɗaya a Najeriya ne da sauransu. Ya min iya bayanan irin abubuwan da gwamnati take yi domin kawo sauƙi ga harkar tsaro.
Da kuma harkar tattalin arzikin ƙasa. Misali na harkar tsaro din, na faɗa masu cewa akwai guraren da dama a Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara da of course wajen su Borno ɗin nan dama inda mutane ba sa iya zuwa noma. Ya kamata a yi wani abu na hubbasa. Akwai wani abin da ya faɗa min da misali na ce masa, ni dan me yasa ba za a shiga dajin nan a yi kan mai uwa da wabi ba? Sai ce min, "Honorable, wa'annan mutanen da 'yan Najeriya ne su ma, saboda haka dole sai an yi taka tsantsan." Ya ce mutanen da suke cewa an ƙi yin komai ɗin su ne kuma in an je an yi kan mai uwa da wabi ɗin za su fara cewa an je an kashe mutane da ya ce saboda haka abubuwan kaga wannan kujerar, ina tabbatar maka da cewa tana ɗaya daga cikin kujerar da tafi kowace hatsari a duniya, domin a zaman nan da nake wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza. Saboda haka sai dai addu'a ita ce za ta maganin wani abin dan ka yi daidai, domin shawarwari sukan zo da dama. Har na tausaya masa wallahi, domin ya nuna min kan cewa hakika idan mutum yana shugaba sai an haɗa masa da addu'a.
Su kansu Kiristocin kamar ka zauna da su ne suka baka tabbacin cewa sun fi jin daɗin takarar Muslim Muslim ɗin nan misali da ake cewa?
Na farko dai, ka san lokacin da aka fito da muka bujiro da wannan magana, ba irin ihun da ba su yi ba. Babu misali abokin takararmu Peter Obi, babu cocin da cocin bai shiga yayin maganganun cewa ya kamata Kiristoci kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Saboda haka sun razana yawancin manya-manyan Kiristoci a arewacin Najeriya da sauran ƙasashe ɓangarorin Najeriya sun tsorata. Amma da shugaba Tinubu ya samu mulki, babu wani abin da aka yi da Kirista a Najeriya zai ga kan cewa an gallaza masa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, wannan harka ce ta lissafi. Lissafi kowace jam'iyya akwai da ta ga lissafin da zai kai. Mu mun gamsu cewa a arewacin Najeriya musulmi sun fi Kirista yawa. Wannan shine lissafinmu. Wannan kuma ba ma nadamar faɗa haka, domin magana ce ta gaskiya. Saboda haka idan aka ce za a yi wani abu wanda musulman arewa ba za su yadda ba, zai kawo matsala. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka, amma maganar mu zauna da Kiristoci mu tambaye su, a'a. Amma halayen gwamnatin ya nuna musu kan cewa babu wani abin da ake dan a gallaza musu mutuncin wani.
Me yasa ba za ku bar su faɗi da bakin su ba misali?
A to ai kamar yadda ce maka, na farko siyasa ake yi. Mu a tafiyar mu ta APC muna ganin wannan tikitin Muslim Muslim shine zai kai mu gaci. Kuma ha'ilau domin mun yaƙi ne, mun tabbatar cewa ba a zalunta Kiristoci a wannan gwamnatin tamu. Kuma ba za a zalunci ba wai Kirista ba, ba wani ɗan mai wani addini da za a zalunce shi. Saboda haka muke zaton zai kai mu gaci, kuma in Allah da zai kai mu gacin kamar yadda ya kai mu gaci a baya.
To amma a baya hatta gwamnatin Amurka ta zargi gwamnatin taku ta APC da ƙuntatawa Kiristoci, har ma shugaban Amurka a kwanakin baya Donald Trump ya ce zai kawo tallafi haka wurin ragargaza waɗanda suke ƙuntatawa Kiristoci ɗin nan.
To wannan ruwansa, Najeriya ba Amurka ba ce. Mu da muke Najeriya mun san gaskiya. Gwamnatin Najeriya ta fito ta musanta wannan magana, ta ce ba gaskiya ba ne, ba a musguna Kirista a Najeriya. Saboda haka idan shugaban Amerika yana ganin haka shine ya fi masa daidai, duk abin da ya ga dama zai iya faɗa, ƙasarsa ce, Amerikarsa ce, zai iya faɗa abin da Amerika take so. Amma mu a Najeriya a gwamnatance mun san ba a gallazawa Kiristoci a Najeriya. Kuma duk ɗan Najeriya sani babu wani abin da gwamnatin take yi domin ta gallaza Kirista. Misali, harka ce ake ta rashin tsaro ɗin nan a Najeriya. Rashin tsaron nan arewacin Najeriya wa ya fi gallazawa, Kiristocin arewa ko kuma musulmin arewa? Saboda kaga wannan maganganu ne kawai wanda ya shaci faɗi wanda shugaban Amerika yi. Amma arewacin Najeriya nan, misali Katsina, Kebbi, Sokoto, Zamfara, musulmai sun fi yawa. Borno musulmai sun fi yawa. Inda za ka ce misali akan samu ɗan matsala watakila Benue, inda za a ce Kiristoci sun fi yawa a Benue. Amma rigimar da ake a Benue ta kai wacce ake a Katsina? Misali a Benue akwai inda za a ce ba a noma? Wanda to kaga babu. Saboda haka ba wani abu da ake yi wanda za a ce ana gallazawa Kirista a Najeriya. Wannan ƙarya gwamnatin Amerika ta yi, ba gaskiya ba ne, kuma na tabbatar sun gamsu. A yau yau nan da muke magana da kai, shugaban Amurka ya fitar da jawabi, ya yi magana da shugaban ƙasar Najeriya cewa ya gamsu da yadda gwamnatin Najeriya take takun saƙa da 'yan ta'adda. Wanda kaga saboda haka sun ƙaryata kansu da kansu.
Misali, faɗan da ake a Najeriya magana ne gwamnati da 'yan ta'adda da masu tada ƙayar baya, amma ba faɗa ne.
To amma kuma a makon da ya gabata kuma 'yan majalisar dokokin, 'yan majalisar wakilan Amurka su kuma suka yi muhawara, suka ce sun ma yi ƙudiri na yanke tallafi ga Najeriya saboda Najeriya ta gaza kare martabar Kiristoci.
Eto, ka san kamar na faɗa, kowace gwamnati da irin ra'ayinta. Haka Amerika ta ga dama za ta yi 'yan majalisun su, amma ga abin da shugaban ƙasar su kuma ya faɗa yau. Saboda haka su ce wannan ne yau, su ce wannan gobe. Kuma ka san Najeriya, gaskiya ne Najeriya ba ta dogara ga tallafin Amerika ba. Wanzuwan Najeriya. Idan misali Amurka, za mu so a ci gaba su ba da tallafi, amma idan Amurka ta ce ta janye kwata-kwata da ba tallafi, yadda sun janye abubuwa da yawa ai. Amma kaga ai ba muna nan a matsayin mu na Najeriya, kuma da yawancin ƙasashen duniya ma gaba ɗaya sun janye wannan tallafin nasu, wanda kuma mu dai a Najeriya gaskiya ne za mu so su ci gaba, amma abin da zai zo ya kawo mana matsala ba mu bukatarsa.
To amma wannan ba ya nuna cewa wannan tikitin musulmi da musulmi ɗin da kuke son ku ɗora wato hikima don ku ci zaɓen nan ba akwai matsala, tun daga shi har daga waje ana cewa ku gwamnatin ku ta APC tana ƙuntatawa Kiristocin nan, kuma abin nan yana ci gaba da bibiyar ku.
To ka san ba 'yan Amerika za su zo su jefa ƙuri'a a Najeriya ba, ba Kiristocin Amerika za su zo Najeriya ba. 'Yan Najeriya nan dai su ne masu jefa ƙuri'a. 'Yan Najeriya nan su ne masu kuma za ka ji ɗaya daga cikin abin da muka yi magana da shugaban ƙasa shine maganar zaɓe ita ce dole 'yan Najeriya su zaɓi abin da suke so.
To amma 'yan Najeriya ɗin su kansu musulmai an ga a arewacin Najeriya inda
Idan a cikin harka aka zo kamar yadda muka zo a matsayin 'yan adawa muka kada wata gwamnatin, idan 'yan Najeriya suka kan cewa mu ba sa bukatan mu, suka jefa ƙuri'a suka kada mu, za mu rungumi ƙaddara mu karɓi demokradiyya, abin da duk jama'a suka kawo shi za mu yi.
Arewacin Najeriya ma za ka ga hatta su musulmai suna cewa ba su yarda da wannan tikitin musulmi da musulmi ɗin nan da kuke ana zargin kuna APC kuna son ku wargaza kan ƙasa in dai ku za ku ci zaɓe ɗin nan ta Muslim Muslim ɗin nan.
Gaskiya ne akwai mutane da dama a arewacin Najeriya da ba su yarda da APC ba da tikitin mu. Kuma dama ai demokradiyya ake yi. Ba yadda za a ce gabaki ɗaya duk mutane sun yarda. Hakika mun sani akwai mutane a arewa da dama da ba su yarda da tafiyar APC ba. Haka a kudancin Najeriya, haka sauran jam'iyyu ma. Kuma dama abin haka siyasa ta gada ai. Dama mu dai abin da muke ƙoƙarin yi shine mu samu rinjaye. Muna fata mu samu rinjaye. Kuma babu yadda za a ce gaba ɗaya kowa ya yarda ya taho. Amma idan rinjayen 'yan Najeriya suka yarda, kuma kamar yadda faɗa maka a baya, wannan abin da ake gaba ke da shugaban ƙasa kansa ya gaya min cewa dole ne a yarda da abin da 'yan Najeriya suke so. Idan aka yi zaɓe kamar yadda muka a baya na faɗa maka, yadda muka taho a dunƙule a matsayin 'yan adawa muka kada gwamnati mai ci. Idan a yanzu wasu suka taho su ma suka kada mu, dole mu karɓi abin da 'yan Najeriya suka zo da shi domin demokradiyya ake yi, kuma a sake shiri wata wataran nan gaba Allah ya ƙara ba mu sa'a.
Yanzu menene saƙonka ga mutanen da suke ganin cewa da ku jigajigan APC da shugaba Tinubu babu abin da ya dame ku da haɗin kan Najeriya, cin zaɓe ke gaban ku, shi yasa kuka sake dawo da Kashin Shettima da Tinubu musulmi da musulmi domin kawai mutane su zaɓe bisa doro da addini?
Wannan abin da muke ko kaɗan bai kawo maganar rabon kan 'yan Najeriya ba. Kada mutane su manta, matar shugaban ƙasar nan ma fasto ce fa a coci. Gangarumar Kirista ce a tafiyar addininta. Saboda haka kuma wannan mata dai ita ce wanda kullum ta fi kowa kusa da shi. Kaga ba yadda za a ce shi zai ce yaƙi Kirista. Saboda haka kuma da mu duk wani musulmi, ba musulmin da zai ce bai yarda da Kirista ba a addininsa. Kowa ya riƙe addininsa, addinin mu ya faɗa haka. Babu tilastawa ga addini. Saboda haka musulmi ba zai tilasta wa Kirista sai ya yi addininsa ba. Kuma akan haka muke, akan doron haka muke. Allah ya sani ba abin da muke da gangan dan a warza kan Najeriya. Amma idan 'yan Najeriya suka kan cewa wannan musulun musulun bai musu ba, sai dai musulun Kirista, shi yasa sauran jam'iyyar da suka fitar da su sai su ki zaɓen mu da muka fito da musulun musulun, su zaɓi wanda suka fito da musulun Kiristan. Amma abin da nake so jama'a su gane shine cewa abin da duk aka ringa tsoro kan cewa za a wa Kiristocin, tarihi ya nuna kan cewa Wannan magana ba gaskiya ba ce, ba a gallaza Kirista a Najeriya ba, ba a gallaza musu. Saboda haka misali a yanzu ma, a yanzu a rashin harkar tsaron nan, ai ɓangaren musulman sun fi wahala. Saboda kaga ba wani maganar zancen ana yin wani abu don Kirista don a gallaza musu. Ba ma son a wargaza Najeriya, ba ma wargaza ta, ba abin da muke don a wargaza ta. Kuma a wani abu ne ya wuce misali shi shugaban ƙasa yana ɗan kudu, mu kuma muna yan arewa, da yake sunan mu Najeriya, mu ba yan kudu ba ne, amma mun bashi goyon baya. Saboda me? Saboda shi ma ya taka gudunmawar da ɗan uwan mu ɗan arewa ya shugabancin Najeriya nan. Kaga saboda haka APC dai ita ce hakika jam'iyyar da take son haɗin kan Najeriya. Kuma kamar yadda ce maka, lissafin mu shine Muslim Muslim ya kai mu ga gaci, kuma yanzu ma muna fata ya kai mu ga gaci.
Honorable Faruk Adamu Aliyu, jigo a jam'iyyar APC, muna godiya sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.